Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala: wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Juma'a 19 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 12, shekara ta 2024. A yau cikin taimakon Allah, Kamar yana cikin burji na Usudu, yana cikin manzila ta ɗarfa, yana taslisi da Shamsu. Sa'o'in Kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 8:30 da minti 6 na safe zuwa ƙarfe 9:30 da minti 3, sai kuma ƙarfe 3:16 na rana zuwa ƙarfe 4:13, sai ƙarfe 10:19 na dare zuwa ƙarfe 11:22, sai ƙarfe 5:30 na asuba zuwa ƙarfe 6:42. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan, masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu, za a karanta Fatiha da farkon Suratul Taha zuwa Illa tazkiratan liman yakhsha, aya uku ce. Bayan sallama, a yi wa Annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta Ya Ɗahiru 215, Ya Muɗahiru 254 da taimakon Allah. Hasunat akhlaquhu wa hubbiyat ilaihi ta'a. Ɗabi'u na fili da ɗabi'u na ɓoye duka za su kyautata, kuma Allah zai sanya ka zamanto daga masu biyayya, masu ɗa'a zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya shiryi al'umman manzon Allah, ya gyara ɗabi'unsu, ya kuma sanya su zama masu ɗa'a zuwa gare shi. Sa'o'in Shams da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 12:24 na rana zuwa ƙarfe 1:22, sai ƙarfe 7:10 na dare zuwa ƙarfe 8:13, sai kuma ƙarfe 2:30 na tsakar dare zuwa ƙarfe 3:30 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan, masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin Ya Samadu 134, Ya Razzaƙu, Ya Muƙitu 858, sai kuma a karanta Allahumma Rabbana anzil alaina ma'idatan zuwa ƙarshen ayar. Zan tura ayar da taimakon Allah ƙafa bakwai domin neman Allah ya yassare maka abin da za ka ci da abin da za ka sha da abin da za ka yi sutura. Duka Ubangiji zai yassare maka. Komai yawan al'ummar da suke tare da kai, Allah zai yassare maka yadda za ku sami kyakkyawar rayuwa. Kuma jiya cikin taimakon Allah an samu salati, sorry, an samu Suratul Ikhlas hadiyya ga iyaye 43,345. Yau rana ce ta Juma'a, sirrin dai shi ne salati hadiyya ga shugaba 124,000 a waɗannan gidaje namu na gidan falaki. Muna roƙon Allah ya sanya ladan hadiyya ga shugaba. Sannan ina sake jan hankalin al'umma mu fa riƙe addu'a, ita ce kaɗai hanyar da ta rage mana wacce za mu samu duka nasara da fita daga cikin tsadar rayuwa. Babu wani mutum a matsayinsa na ɗan adam da zai iya fitar da kai daga cikin wannan yanayi face Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu ɗamfare mu kuma nemi taimakonsa. Kamar haka ne na yi tsinkaye wannan aikin na sa'a Shamsu, Ya Samadu, Ya Razzaƙu, Ya Muƙitu, wani malami ya fitar a cikin littafinsa, yake cewa idan Allah ya yassare kafin sallah asuba da bayan sallah asuba kana karanta wannan aikin yadda yake a haka, abinci dai idan an kai mutum 1000 a cikin gidanka, da taimakon Allah, Allah zai hore maka yadda duka za ku dinga samu ku ci ku rayu. Kuma ayat tana nan a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 114. To muna roƙon Allah da ya sanya abin da